Assalamu alaikum masu sauraro, a yau na zo muku da wani zazzafa kuma daddaɗa mai suna Tafi Zuma Daɗi. Ina fata za ku kasance tare da ni domin nishaɗantuwa. Kada ku manta da comment da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Tafi Zuma Daɗi kashi na ɗaya. A zaune suke a kan dining suna dinner. Kowa hankalinsa yana kan plate ɗinsa da abin da yake ci. Amma Suhaima in banda juya abincin da mammotsa cokali babu abin da take yi. Gaba ɗaya jinta take yi a takure a zaune a gurin. In banda motsi babu abin da take yi don ta matsu ta tashi daga gurin. Wayarta ake ta faman kira wanda aƙalla an kira ya kai sau 10 bata ɗaga ba. Da an kira take sauri ta kalli idon Abbanta maza ta kashe. Daga ƙarshe mominta ta kula take cewa, "Suhaima, kiranki fa ake yi, ba za ki ɗaga ba?" Cikin faɗuwar gaba ta yi maza ta ɗago da kanta ta kama daburcewa irin na marasa gaskiya. "Momi, ba kowa ba ne yake kira na fa, wata ƙawata ce take kira na da muka yi faɗa da ita ɗazu a school. Na san kuma ba zai wuce haƙuri za ta bani ba. Gobe idan na je school za mu haɗu sai in amsa haƙurin nata." Daddy ne ya ɗago daga kallon plate ɗin da yake yana kai lauma bakinsa. Yake cewa, "Haba Suhaima, me haka? Ai wulaƙanci ba shi da daɗi. Ya za a ce yarinya tana ta kiranki? Ina kula fa da ke wajen sau 10 ana kiranki kina katsewa. Ki ɗaga ki ji me za ta ce mana." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "To Abba, zan ɗaga in ta kuma kira." Bayan sun gama cin abincin falo suka koma, kowa ya samu guri ya zauna ana ta shirye-shiryen duniya da yanda karatun Suhaima yake kasancewa. Shi kuma Daddy yana daga gefe yana ta aiki a kwamfutarsa. Suhaima ta rasa inda za ta tsoma ranta, in banda bugawa babu abin da ƙirjinta yake yi. Don inda ka san tana kan ƙaya haka take ji. Ta matsi Daddy ya koma ya tafi ɗakinsa ta samu hanyar da za ta silale ta tafi don biya wa saurayinta buƙatarsa. Can aka kuma kiran wayarta, hannunta har rawa yake yi wajen kashewa. Momi ta kuma dubanta ta ce, "Ki ɗaga mana." Sai da ta ga ta tsare ta da idanu tana mata muzurai, ya sa cikin faɗuwar gaba ta ɗaga, ta tashi ta ɗan matsa daga can cikin corridor. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Haba AK, tun da ka ga kana ta kira kana ta kira na ƙi ɗagawa, ai kai ka san akwai matsala. Haba don Allah ka dinga saurara mini mana. Ni kaina yanzu inda kake ji inda ka san akan ƙaya nake, wallahi na matsi Daddy da Mom su shige ciki, shiru shiru su ma sun ƙi su shige kamar waɗanda za su kwana a falon." Ya ce, "Haba Suhaima, ke kin san a irin matsan da nake kuwa? Wallahi ji nake inda kika san na yi hauka da nake ta kiran wayarki ba kya ɗagawa. Don Allah ki san yadda za ki ki salalo ki taho. Ji na nake inda kika san ba za ki ma zo ki tadda ni da rai ba." Cikin kwantar da murya ta lallaɓa shi ta ce, "Ba komai, yanzu zan san yadda za a yi. Insha Allahu kar ka samu damuwa. Kin san fa na matsu na sha zumanki, don Allah ki sauri." Ta ce, "Insha Allahu ga ni nan zan taho." Komawa ta yi falo tana muzurai na rashin gaskiya. Momi ta ce, "Ya kuka yi da ƙawar taki?" Ta ce, "Momi, rabu da ita, haƙuri ta bani kuma na ce mata komai ya huce." "Haba to ko ke fa? Kin ga ai riƙo ba shi da daɗi." Ta ce, "Haka ne kuma Mom." Ta zauna in banda muskuce-muskuce ba abin da take yi, don ita kanta a matse take, don ba ƙaramin magunguna ta narka wa cikinta ba. Don banda tsiyaya ba abin da take yi. Don da gun da take zama in ta tashi sai ta duba saboda tsoron ko ya jiƙe gurin. Haka take ta mutsu-mutsu. Can Daddy ya ce, "To Suhaima, a tashi a shiga a je a kwanta, dare ya yi. Ni ma yanzu ina gama wannan aikin zan shiga ciki. Ta ce, To Daddy. Ta tashi ta kama hannun ƙanwarta suka shiga ciki. Kowa ya shiga ɗakinsa. Bayan ta shiga ta leƙo falo ya kai sau biyar ta gani Daddy ya tafi ko kuwa yana nan. A na shidan ne da ta leƙo Allah ya taimake ta ta fito ta ga babu kowa a falon. Da saurinta ta koma cikin ɗaki ta gyaggyara, ta sa wasu ƙananun kaya ta ɗora after dress a kai. Ta feshe jikinta da turare, ta samu gadonta ta ɗan shimfiɗa kayayyaki, ta samu fulo ta ɗora, ta samu lulluɓi ta lulluɓe. Kai ba za ka ce ba mutum ba ne a kwance a gurin. Ta janyo ƙofar ta saka mata kuba, ta fito tana sanda a hankali kai ka ce irin ɓarauniyar nan ce. Tana fitowa gate ba magana ba komai ta ɗauko 5,000 ta ba wa mai gadi. Take ya buɗe mata ƙofa yana a dawo lafiya Hajiya, Allah ya kiyaye. Don dama haka take masa ba yau farau ba. Duk lokacin da za ta fita 5,000 ɗin nan za ta ba shi ya buɗe mata ƙofa. Idan ta dawo kuma 5,000 za ta ba shi ya buɗe mata ta shiga ciki. Kuma duk wannan shagalin da ake Daddy bai taɓa sani ba, saboda ta riga ta gargaɗe shi ta ce duk lokacin da ya kuskura ya gaya wa Daddy to a bakin aikinsa. Shi kuma sanin cewar za ta aikata don ba ƙaramar makira ba ce, duk wasu kutungwila za ta iya yi ta wajen Daddy ta sa a hana shi aikinsa, kuma wannan da shi yake ci da shi yake sha, don haka yake bi da ita a inda take so. Tana fita ta kirawo mai napep ɗinta, take kuwa ya zo ya ɗauke ta a mota a daidaita sahu, yana zuwa ya dire ta a wani katafaren gida mai matuƙar kyau. Bayan ta sauka ta gaya masa daidai lokacin da zai dawo ya ɗauke ta. Suka yi sallama ya wuce ya tafi. Ta ƙwanƙwasa mai gadi ya buɗe ta shiga saboda dama ya riga ya san da zuwanta. Masha Allah shi ne abin da ta furta, wannan gida duk irin shige-shigenta da kalle-kallenta ba ta taɓa ganin gida mai kyau da tsaruwa irin wannan ba. Wannan sai ka ce a ƙasar Turai? Kai, masha Allah. Haka dai take ta faɗa har ta shiga ta buɗe falon ta shiga. Ai take ta idonta ya kuma buɗewa. Ta ce kai, ashe ban ga komai ba ma. Wasu ƙayatattun kujeru ne suke zagaye a falon da wasu walwalin abubuwa, kai idan ka ga falon ba za ka taɓa cewa a ƙasar Najeriya yake ba. Shi kuwa bayan kiran da yake ta mata da ta ɗaga ta gaya masa wannan maganar, gani yake cewar kamar ma ba za ta zo ba. Don har ya fara fitar da rai yana ta tsaki. Ya rasa inda zai tsoma ransa ga Silindiyana ɗinsa da take tsaye gam, kuma baya taɓa saurarar wata ‘ya mace in ba ita ba. Don da yana biye-biye ba irin macen da baya kulawa, amma tun da ya haɗu da Suhaima bai kuma bin wata ‘ya mace ba sabida daɗinta. Idan duk namijin da ya ɗanɗane ta to ba zai kuma sha'awar marmarin ɗanɗanar wata ‘ya mace ba. Don haka ya tafi cikin ɗaki ya kwanta, ya rasa abin da yake masa daɗi. Tana shiga ganin bata gan shi a falon ba, ɗakunan da suke zagaye a cikin falon ta fara duddubawa. Can ta gano wani ɗaki, tana murɗawa ƙofar ta buɗe. Tana turawa ta shiga ta gan shi ya ɗaiɗai a kan gado. Ya ɗaga kansa sama da alamu ma tunani yake. Ba zato ba tsammani kawai ya ji mutum a kansa. Tana kai masa wani kiss. Ai jin ƙamshin turarenta ya tabbatar da cewar ita ce. Take ya biye mata yana aika mata da wani zazzafan kiss wanda yake ƙara zautar da ita, shi ma yake zautar da shi. Hannunta ta kai kan silindiyana ɗinsa tana shafawa a hankali tana mulmulawa. Tana dannawa wani nishi yake saukarwa mai zafi yana daɗa danna hannunta kai. Hannunsa ya kai kan ɗan bashinananta yana mulmulawa yana dannawa tana daɗa turo masa yana daɗa dannawa. Daga bisani ya sa bakinsa yana tsotsa yana lasa yana daɗa mulmula kan ɗan bashinananta. A haka suka dinga tsotse-tsotse suna lashe-lashen juna. Ba wani abu da kake ji a ɗakin yana tashi in banda numfarfashinsu da gurnaninsu, ba abin da yake tashi. Kusan minti 15 suka kai suna shafe-shafe da romancing ɗin juna. Daga bisani ya saita kan silindiyana ɗinsa daidai ɗan bashinananta ya danna ta a hankali yana kai mata, tana jin wani daɗi yana kai mata har tsakiyar ƙwaƙwalwar kanta.
Take ya saki wani zazzafan nishi mai ƙayatarwa wanda ya shigar mata har cikin ƙwaƙwalwarta. Numfashi suke saukewa sama-sama, a hankali yake aikinsa. Aƙalla ba a ƙasar ba sai da suka shafe wajen awa guda suna abu ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum masu sauraro, a yau na zo.